Magana ta biyu ita ce akan maganan Pi Network da Sidra, ko in ce Pi Network, akan wancan update da na yi a sati 2 baya ko sati 3 ne, da nake cewa first of January, insha Allah rabbi, wani abu zai faru mai girma a duniya. Al'umma aka ji daɗi, wasu kuma suke ta tambayoyi, kiraye-kiraye yayi yawa, wadda wasu kiraye ma bana jin daɗi, bana so, saboda wasu tambayan ba su da fa'ida, bai ma kamata mutum ima ba. Wasu tambayoyin na rainin wayo ne, na rainin hankali ne, babu mutuntawa, babu girma ciki. Shi sa na ce duk wanda yake da tambaya ya shigo a cikin, ya yi rijista da Pi Money Update, wannan group mai albarka, sai ya zo ya ci gaba da yin tambayoyi a cikin wannan gida. In yayi, zai samu amsa a wurin mu da dama. Idan wanda ya kamata a bashi ne, za a bashi. In wanda ya kamata ne in bashi ne, insha Allah rabbi zan bashi amsa daidai gwargwado, kuma zai gamsu. Wasu abubuwan ma ba sai ma ya tambaya ba, zai fahimta kamar yadda na ce. To, a bari na je gundarin zancen. Tabbas haka yake, insha Allah rabbi, first of January na sabon shekara 2026 wani abu zai faru mai girma. Shugabannin ƙasashen duniya an yi zama da su akan maganar Pi Network da yadda za a tafi da Pi Network. Ƙasashen duniya, gwamnatin ƙasashen duniya aka yi zama da su, an karɓa Pi Network. Ƙasashe da dama, Najeriya ita ma ta karɓa Pi Network a matsayin kuɗi, kuɗi mai zaman kanta, kuma an karɓa Pi Network a matsayin GCV. Wannan shine gaskiyar magana. A daina muku wani kumbiya kumbiya, a daina ɓoye muku. Ƙasashe mafi rinjaye na duniya a yi zama da su, su suka ɗauka, suka yarda za a yi amfani da Pi Network a ƙasashen su kuma a matsayin GCV. An yi rubutu, kowa ya sa hannu, kuɗi ne mai zaman kanta. Sannan shi ne dalilin da ya sa kuke ganin ake taimako wani mugun zaron kuɗi a banki, ake so lallai lallai ku koma amfani da number, ku koma amfani da transfer. Wasu cash suka tsaya a kashi 10 cash da ake amfani da shi a ƙasar Najeriya, ina ganin kamar yanzu aka kashi 3 ne zuwa 4 ake amfani da shi. Duk sauran number ne. Kuma duk a transaction da za ka yi, za a yi ma charges, mummunan charges, kuma dole ne ka koyi ma'amala da number. So kafin ta zama haka, shine ake ta kan wasu suke ta kan tara kuɗaɗe, mahaukatan kuɗaɗe, saboda daga safe zuwa dare, ko in ce a 24 hours, ya gaya ma abin da federal government take generating da hannun talakawan Najeriya, za ka yi mamaki. Gaskiyar magana kenan. So ƙasashen duniya sun riga sun tabbatar da Pi Network, sun tabbatar da cewa za a yi amfani da Pi Network kuma a matsayin GCV. An yi zama da su a ɓoye, ba kowa ne ya sani ba, da kuma abin da za a ba wa kowace ƙasa ta saka a reserve ɗinta, da ƙasashen da za a yafe musu basussuka, da ƙasashen da kuma za su biya basussukan, da abin da aka ba su a sake sabon gina sabon rayuwa. Shi ne dalilin da yasa nake ce da ku kowa ya riƙe abin da ke hannunsa, saboda za ka waye gari ana hada-hada da Pi Network, ana cinikayya da shi, shi ne ya zama kuɗin, kai kuma baka da shi, ka zama bawa, babban babban bawa ma, bawa kuma walakantaccen bawa. To ba a fata wannan bai kasance ba, ba na fata wannan bai kasance da ɗan uwana, ko da ba ɗan uwana bane, ba na fata. Ubangiji Allah ya kiyaye. To abin da zai faru shine, yadda aka tsaye da magana, 1 ga wata Donald Trump, shugaban ƙasar America, zai fito ya yi jawabi kamar yadda ya yi jawabi wa Tinubu, arewacin Najeriya ta ɗauka, Najeriya ta ɗauka ta kowane kafafe. To haka zai fito ya yi jawabi ma duniya akan Pi Network, ga je sara ne sara abu kaza ne, ita ce Pi Network. Zai tabbatar wa duniya ga farashinta, ga kuma yadda za a mu'amalance ta, ga yadda abin zai kasance. Ta riga ta tabbata kuɗi, an riga an yi signing in law, an buga hannu, an saka takarda, an sa hannu a takarda, an buga masa stamp. Pi ta riga ta zama kuɗi a duniya ga baki da a yanzu halin da ake ciki. Wannan rana ne zai announcing ga abin da zai faru. In yi announcing wannan ranar, zai ci gaba da reading, Pi za ta ci gaba da reading a GCV, ana mu'amala da ita. Ranan da kuma za ta circulating ko ta ina, a ci gaba da mu'amala da ita fully, shine 20.
1 of January. Abubuwa da kuke so ku ji kenan, yau na fitar da shi, na gaya muku al'ummar duniya. Idan kana da Pi, ka riƙe. Idan baka da Pi, ka je ka siya. Kada ka yi wasa da Pi. Idan ɗan uwanka bai da Pi, ka sa shi ya buɗe Pi. Gani kuke kamar cewa duk duniya ko ina ana mining Pi, ba haka bane. A yanzu haka a gidan kuma wani baya mining Pi, a unguwanku wani baya yi, a garin ku wani baya yi, a Najeriya wani bai ma san Pi ba har yanzu kwata-kwata. To fa da kuke gani kamar total supply ɗinsa yana da yawa, gaskiyar magana ba haka bane. Kuɗi ne wanda ake so ya circulating duniya, kuma za a yi transaction, cross border transaction da shi. Kuke ganin kamar ta yi yawa, ba ta yi yawa ba. Kuɗi ne, don baka da shi kake ganin cewa kuɗi ya yi yawa. Don baka da shi ne kuma kake gani kamar value ɗin ya yi yawa, ba ta yi yawa ba. Kai ka san abin da wasu shugabanni suke da shi a ƙasar nan? Kai ka san nawa wane yake da shi? Kai ka san nawa wane yake da shi? Amma yana kwance shiru, kai ya barka kana kwana da yunwa. Shi yana kwance shiru akan kuɗi, kai ya barka ₦10,000 zai kashe uwarka a asibiti. Shi yana kwance akan biliyoyin kuɗi, ya bari babanka ₦20,000 zai kashe shi a asibiti. Don me? Don baka da shi. Kuma handama irin da ɗan Najeriya. Don dai kawai baka da kuɗin ne, baka iso wannan level ɗin ba, shi sa kake ganin kamar wannan kuɗi suna da girma. Babu. Kuma za a kai wani gaba wanda wani wallahi zai yi mining Pi, kuma za a je a inda ya kamata a kai Pi ko kwaɗe ba za a same shi da shi ba. Allah ka tsare mu da haka, Allah ka tsare mu da haka. Amma yana ba mu shawara a dage da mining, a sayi Pi, a riƙe Pi. Duk wasu gurbi da Pi ya kamata ya cike, yana ta cikewa. Ɗan kaɗan ya rage, kamar yadda na gaya muku, kwanaki ya rage, za a iso inda ake so a iso, insha Allah rabbi. Kada ku yi wasa da Pi, kada ku yi wasa da Pi. Idan kana wasa da Pi da Sidra, tamkar kana wasa da rayuwanka ne. To ranar da aka launching Pi, a ranar da aka faɗi magana akan Pi, Donald Trump ya faɗi magana akan Pi, ranar ita za ka gane Sidra nawa farashin ta yake. Wannan rana abin da Sidra take jira, Pi take jira. Kuma kuɗin da za a sa wa Sidra da shi liquidity da shi, Pi ne za a sa mata liquidity da shi. Da Pi za a yi amfani da Sidra, saboda shi Sidra digital asset ne. Da Pi za a backing nata, ko ka yarda ko ka yarda, wannan shine abin da yake faruwa zahiri. Ba ka ma'amala ne da manyan mutanen waje, ba ka ma'amala ne da wayannan mutane da suka ƙirƙiri wannan abin, shi yasa ba za ka san wayannan abubuwa ba. Idan na bar wayannan abubuwa ban sanar da ku ba, na cutar da ku. Allah Ubangiji ya saka wa mentocinmu da alkhairi. Tun ba su san irin wayannan abubuwa ba, su ne muku a lecture yau da gobe, suna faɗakar da ku, suna gaya muku ga abin da yake zuwa, ga abin da zai taso. Tun wancan lokacin a baya baya da yawa a ƙasar nan manya mun san wannan abin zai faru, amma ba za mu fito ne mu gaya muku ba, saboda kar ku zo mu sa ku yi zaɓe, a sa ku yi zaɓe a baku taliya ko 1,000 ko 2,000 kuɗi. Kar ku zo a baku kuɗi kuɗi. Ai tun a yanzu ya kamata ku ga alama wannan abin dukiya ne. Akwai mutane da dama da sun samu dukiya, sun samu arziki a wannan space, a wannan abubuwan da ke tafiya. Akwai mutane da dama da su yi mining Pi, wasu sun karɓi miliyan 2, wasu miliyan 1, wasu miliyan 3, wasu kuma ya zama sanadiyar arzikinsu a yanzu, wasu kuma sun cinye ya ƙare. To ba sai an gaya ma kuɗi ba ne. Wannan abin da ke faruwa a duniya tun daga lokacin da aka fara mining Pi, in an gaya ma kuɗin da aka generating a data, in an gaya ma kuɗin da aka generating a wani abubuwan, za ka yi mamaki. Kai ne kake ganin haka kamar wani sabon al'amari ne, kamar wani babban abu ne wanda ba zai faru ba. Mafarki ba ne, zai faru, ya ma riga ya faru. Idan ko ka ƙi, ka je da haukanka da wautanka, kar ka yi. In ko baka yi ba, in baka shiga an yi ba, an tafi da kai ba, za a tafi a barka, kuma za a isa yadda ya kamata a iso, kai an barka a baya, sai dai zuciyarka ya buga. To Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa ba ma cikin irin wayannan al'umman gabaki ɗaya. Allah Ubangiji datar da mu. Sannan kafin na sauka.